Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministoci da su yi amfani da motoci uku a tawagarsu. Majalisar Wakilan Najeriya za ta binciki yawan lalacewar babban layin wutar lantarki a Najeriya. Babban ministan tsaron Najeriya ya umarci jami'an soji da su kamo Bello Turji. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya buƙaci a gaggauta aikin titin Zaria Gusau zuwa Sokoto domin ceto rayukan al'umma. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jihar Gombe ta janye yajin aikin da ta shiga na makonni 6. Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taƙaita yawan motocin da ministoci da sauran shugabannin hukumomin gwamnati ke amfani da su a tawagar su zuwa guda uku. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce wannan wani mataki ne daga cikin matakan da gwamnatinsa ke ɗauka na rage kashe kuɗaɗen gwamnati. Sanarwar ta ce shugaban ƙasa Tinubu ya kuma baiwa ministoci da shugabannin hukumomi da kada su yi amfani da masu kare lafiyarsu ko jami'an tsaro da suka wuce biyar. Ya kuma umarci mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro domin tattaunawa da sojoji, 'yan sanda da sauran masu ɗamara kan yadda za a rage yawan jami'an tsaron. Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci kwamitinta kan wutar lantarki da ya binciki dalilin da ke sa babban layin wutar lantarkin ƙasa ke yawan samun matsala, wanda ke janyo katsewar lantarki a sassan ƙasar, musamman a arewacin Najeriya. Majalisar ta nemi kwamitin ya gabatar da rahotonsa nan da kwanaki 3 masu zuwa. Honorable Mansur Manu Soro da ke wakiltar mazaɓar Darazo da Ganjuwa a jihar Bauchi a majalisar tarayya ne ya gabatar da ƙudurin. Babban layin wutar lantarki na Najeriya dai ya lalace fiye da sau 10 a wannan watan, inda a rana ɗaya ya lalace har sau biyu. Babban ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya umarci dakarun sojin Najeriya ƙarƙashin shirin Operation Fansar Yamma da su kamo shugaban 'yan ta'adda da ake nema ruwa jallo, Bello Turji. Umarnin na zuwa bayan sa'o'i 24 bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi garan bawul ga majalisar ministocinsa. Kalaman Badaru sun zo ne makonni 3 bayan da babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya bayyana cewa kwanakin Turji sun kusan ƙarewa. Yayin da yake jawabi ga sojojin a hedikwatar runduna ta ɗaya da ke Gusau, Badaru ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bibiyar ayyukansu a watanni 3 da suka gabata, ya kuma ga ci gaban mai kyau. An gudanar da musabaƙar karatun Alƙur'ani mai girma a jihar Taraba. Wakilinmu da ke jihar Taraba, Adamu Usman, na da ƙarshen rahoton.
An gudanar da musabaƙan karatun Ƙur'ani mai girma a makarantar nan da ake kira Madrasatul Tahfizul Ummahat, inda ɗalibai suka gudanar da wannan gasan. An gudanar da gasan ne ta fannoni daban-daban a cikin surori da ayoyi na Ƙur'ani mai girma.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله، فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم.
ربنا تقبل منا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
عليكم وأنزلنا عليكم المن والسلوى. والسلوى. والسلوى.
Na'am.
والسلوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم إن الذين كفروا سواء
Da farko dai ga jawabin babban malama a wannan makarantar wanda aka fi sani da suna Malama Kabo.
Mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a nan ba don kowai ba, don karanta littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu a cikin waɗanda Ƙur'anin zai ceta, ya sa mu a cikin waɗanda zai zama to Ƙur'ani a gare mu hujja ba kuma hujja a kanmu ba. Muna maraba da dukkan baƙinmu da Allah ya ba su iko suka halarci nan. Muna da manya-manyan baƙi, ga manya-manyan ɗalibai masu daraja, da manyan ku da ƙanana, duk muna muku maraba da zuwa.
Sauran malamai da suka samu halarta, kaɗan daga cikinsu sun gudanar da jawabai daban-daban.
Idan har wanda zai dinga karatun Ƙur'ani da wa'azi, wannan kuma tana samun shi shine pension shi a cikin kabari. Sorry to say, ina su Shata, ina su Ɗan Ƙwairo, nan nan kusa ina Ahmad S. Nuhu? Idan wa'ancan lada zai same su, wa'annan fa? Ko kuka faɗa ba ni ba.
Akwai abokanan karatunmu, kamar yadda ta faɗa cewa ni classmate nasu ne ƙwarai da gaske. Ga ita kanta Aminatu Usman, ga Halimatu Adamu Lami da Gora, ga Halimatu Ismail, ga Hawa Amin, ga Aishatu Abdallah, ko ta zo kuma ta zo ma dai na ambaci sunanta, ga Habibatu Umar, akwai Maimunatu Mika'il, akwai Khadija Hamman Joda, akwai Hajiya Jamilatu Adamu.
Daga bisani mun tattauna da malamin ɗaliban kamar haka.
Iyaye mata manya sun fara koyon haddan Alƙur'ani, kuma yana daga cikin sunna na karanta Ƙur'ani mafi yawa shine a ɗalibai a ɗan haɗa su su yi gasa, ma'ana su yi competition, saboda yana kan sa ɗalibi ya yi hazaƙa.
An gudanar da kyaututtuka ga waɗanda suka samu nasarar shiga wannan gasa. Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, Najeriya.
An buƙaci jami'an shige da fice na jihar Yobe da su ƙara hazaƙa da jajircewa wajen gudanar da aikinsu. Shugaban rundunar hukumar jami'an shige da fice mai barin gado na jihar Yobe, Controller MT Muhammad Tahir Kallamu ne ya bayyana hakan a wajen bikin da rundunar ta shirya masa domin girmama shi a shalkwatar rundunar da ke Damaturu. Wakilinmu da ke jihar Yobe, Ado Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Jami'an shige da fice ta jihar Yobe ta karrama tsohon shugaban shige da fice na jihar Yobe, Controller MT Muhammad Tahir Kallamu, bisa kammala wa'adin aiki. Da yake jawabin bankwana, ya ja hankulan jami'an shige da fice na jihar Yobe da su kasance masu ƙwazo da nuna bajinta a ɓangaren ayyukan nasu.
Kuma na bar aiki cikin lafiya, ƙoshin lafiya, to wannan abin godiya ne. Don haka shi yasa kuka ji nake na kira yaran da na bari a baya cewa su yi ƙoƙari su kamanta gaskiya, su yi abin da ya kamata, tunda gwamnati tana taimaka musu, tana yi musu abin da ya kamata, to su ma su yi abin da ya kamata. In kuma suka ce ba za su yi ba, to wannan tsakaninsu ne da Allah mahaliccinsu.
Mataimakin kwantarola na jami'an shige da fice na jihar Yobe, kana babban mai kula da ofishin yin fasfot a Damaturin jihar Yobe, DCI LN Binga, na daga cikin wanda aka karrama bisa irin ƙoƙari da jajircewa wurin gudanar da ayyukan nasu.
To wani bi in kana abu baka sa zato ana gani ba, sai ka ga wani zai yaba maka. To abin da ya faru yau kenan. Wato ba gwanintan aiki ba, ba ko dai abin da ya kamata wani ya yi, kuma wani da zai yi ɗin shine ni. To na kuma amince cewa inda ko ni ban yi ba, wani zai yi.
Abdullahi Adamu Ibrahim da aka bashi lambar yabo domin yin gaskiya da riƙon amana.
Allah ya sa ina daga cikin waɗanda aka karrama a matsayin mutane masu karamci.
A wannan aiki da muke yi na Nigerian Immigration Service, ba abun da zan ce sai dai in ma Allah godiya, don ni ma ban yi tsammani ba.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar shige da fice ta jihar Yobe, Abubakar Yarima, da GCL Idi Chachima Chima da Abubakar Sale cewa suka yi suna iya tuna tsohon shugaban ne controller da irin kwazansa da gogewa a ɓangaren ayyuka.
Gwamnatin ka cika shekara 60 za ka yi ritaya. So yau ya cika shekara 60, kuma wannan taro da aka yi an yi ne saboda a girmama shi na ya shekara 60 ya cika aiki yau. Shine aka mishi wannan, ana kiran shi pulling out.
Ba dabarar Allah nan da muka zauna da shi, alhamdulillah. Mun yi zaman arziki da shi, kuma ya mun fahimci abubuwa da yawa a wurin sa na aiki. Dattijo ne na gari.
A Chief Superintendent of Immigration na heading Tulu-Tulu Operational Base.
To ga shi an yi bikin karrama shi tsohon shugaba da ya kammala aikinsa. Ya kuka ji a ranku?
Gaskiya mun ji abin ya taba mu sosai da saboda muna rashin sa. Mutum ne mutumin kirki.
Charge to retiring controller, Nigerian Immigration Service Yobe State Command, MT Kallamu, FSI, hip, hip, hip!
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga gwamnatin tarayya da a gaggauta kammala aikin hanyar Zaria Gusau zuwa Sokoto domin ceto rayukan matafiya. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da aikin gina babban titin Sokoto zuwa Badagry, Sultan ya ce 'yan bindigar na amfani da rashin kyawun hanyar wajen kai hari tare da sace matafiya. Sultan Abubakar ya ce idan aka kammala aikin a kan lokaci, zai rage yawan hare-haren da ake kaiwa kan hanyar. Yana mai cewa wani ɓangare na hanyar, musamman daga Gusau Funtuwa, ya zama tarkon mutuwa ga matafiya. An sace mutane da dama da suka haɗa da sarakunan gargajiya a hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Ya kamata gwamnatin tarayya ta tallafa wa gwamnonin Sokoto, Zamfara, Katsina domin ganin an kammala aikin cikin gaggawa. Don haka ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta taimaka wajen kammala aikin. Idan an gama aikin, 'yan fashin ba za su sake samun damar kai hari ga matafiya ba. Da yake mayar da martani kan roƙon Sarkin Musulmi, Ministan Ayyuka Sanata Nweze David Umahi ya ce gwamnatin tarayya ta duƙufa wajen ganin an kammala aikin. An yi garkuwa da ma'aikatan hanya da dama a kan hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Kimanin makonni 3 da suka gabata ma wasu 'yan bindiga suka kashe jami'an Hukumar Kare Haƙƙin Jama'a ta Jihar Zamfara CPG takwas a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara, bayan kwanaki kaɗan bayan sun harbe babban kwamandan CPG na jihar, Janar Lawal B. Muhammad mai ritaya. Har ila yau, a farkon makon nan ne 'yan bindigar suka yi awon gaba da wasu matafiya da suka haɗa da daraktan hukumar tattara kuɗaɗen shiga da hukumar ta RMAFC mai kula da jihar Zamfara, Alhaji Bashir Abara Gumi, a ƙauyen Kucere da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Rabi'atu Lawal Adam, labarun Al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministoci da su yi amfani da motoci uku a tawagarsu. Haka ma kun cewa Majalisar Wakilan Najeriya za ta binciki yawan lalacewar babban layin wutar lantarki a ƙasar. Ministan tsaron Najeriya ya umarci sojoji da su kamo Bello Turji. Haka ma kun cewa mai alfarma Sarkin Musulmi ya buƙaci a gaggauta aikin titin Zaria Gusau zuwa Sokoto domin ceto rayukan al'umma. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma za ku cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jihar Gombe ta janye yajin aikin da ta shiga na makonni 6. A dakace mu.
Sunana Rabi'atu Lawal Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Ganin yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi ya sa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na Kula da Lafiya.
Shirin Kula da Lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana harhaɗa magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damun mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin Kula da Lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya ce kawo yanzu kwalliya na biyan kuɗin sabulu kan kiraye-kirayen da suka yi wa jama'ar jihar na tashi tsaye wajen kare kansu daga har-haren 'yan bindiga. Gwamna Dikko ya ce kawo yanzu akwai garuruwa da dama a jiharsa da 'yan bindiga ba su marmarin shiga saboda matakan kare kai da mazauna yankin suka ɗauka. Gwamnan ya ce ba wai an yi kira ga al'umma da su ɗauki makamai ba ne, sai dai don su kare kansu, kasancewar jami'an tsaro sun yi kaɗan. An buƙaci al'umma a jihar Bauchi da su daina nuna ƙyama da wariya ga mutane masu fama da cututtuka mai karya garkuwa, tarin huka da zazzaɓin cizon sauro. Babban limamin masallacin Misau, Alhaji Usman Baba, shine ya yi wannan kiran a lokacin taron bitar yini ɗaya da gidauniyar wayar da kan al'umma da samar masu da rayuwa mai inganci, Better Life Restoration Initiative, ta yi. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na da ƙarshen rahoton.
An buƙaci al'umma da su guji ɗabi'ar nuna ƙyama da wariya ga al'ummomi masu fama da matsaloli daban-daban, musamman ma cututtuka kamar su kanjamau, tarin fuka da kuma cutar nan ta sauro, wato malaria. Alhaji Usman Baba, babban limamin Misau, shi ya faɗi hakan a yayin taron bitar yini ɗaya a ƙarƙashin gidauniyar nan mai wayar da kan al'umma da kuma samar musu da rayuwa mai ingancin, wato Better Life Restoration Initiative, BERI a taƙaice, wadda ya gudana a Misau. Da yake ganawa da 'yan jaridu, ɗaya daga cikin masana da suka koyar yayin taron, Professor Muktar Abubakar daga Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, ya ce ya zama wajibi shugabannin al'umma su shigo a dama da su wajen yaƙi da wasu cututtuka da ke damun al'ummomi daban-daban.
Mukala na tana magana akan muhimmancin al'ummarmu, musamman shugabannin al'umma da shugabannin addini, su ba da wato kula ta musamman wannan tsari, domin da ana kukan cewan ƙasashen waje ko ƙasashen Turawa sun fi ba da taimako ko tallafi wajen abin da ya shafi a ciwon shan inna. Kullum a ce ciwon shan inna sauransu, amma ga matsalolin da suka fi damun mutane, musamman malaria, ba ba da muhimmanci ba. To sai yanzu gashi an kawo shiri akan abin da ya shafi tallafin malaria, HIV da tuberculosis. To bai kamata a yi baya baya da shi ba, ya kamata a ba da muhimmanci sosai, a nuna kuma wato muhimmancin abin, wato lura da abin domin ya tasirantu a cikin al'umma.
Yake tofa albarkacin bakinsa, jagoran gidauniyar a nan jihar Bauchi, Mr. Ikem Obama, ya ce taron ya maida hankali ne kan yadda za a wayar da kan al'umma su guji tsangwamar al'ummomi da suke tare da su.
Tsangwama ka misali kamar wanda suke da cututtuka, misali wasu suna da cutar HIV ko kuma a cutar tarin fuka na TB ko kuma malaria, duk wani abu ne da ya shafi ma'anan abin da muke so, kada asibiti da kuma unguwanni ya zamanto gurin da mutane ba za su so su fita ba ko su je sanadiya suna tsoro ko gudun za a tsangwame su. Muka gayyace su don aka zo aka tattauna domin gudunmawar da za su bayar na tabbatar da cewa ba a tsangwami kowa ba.
Uwar gida Sa'adatu Dan Manu daga karamar hukumar Shira na ɗaya daga cikin mahalarta taron, ta ce kuma ta koyi abubuwa da dama yayin taron.
Wannan taro ya ƙunshi ne za mu yi aiki akan mutane da suke da ɗan wanda suke da ɗan matsaloli haka na ɗan shaye-shaye hakan nan ko biye-biyen maza haka, shine ana so karewa da yaɗuwan cutar HIV.
A cewar Alhaji Baffa Babayo, shugaban jin daɗi da walwalar jama'a na karamar hukumar Misau, taron wani taro ne da ke nusar da al'umma kan yadda za su daina kyaman al'ummomin da suke tare da su yayin gudanar da mu'amalarsu ta yau da kullum.
So an yi wannan bitan ne don a koyar da mutane kan cewar ga yadda ya kamata ake taimakawa wa'innan mutane, saboda wani ɗan ƙaramin magana kawai za ka yi zai gyaru, to kuma ya rasa. Tunda ya rasa, shi ne ake zuwa ake koyar da malamai da su ma'aikata kan cewar ga yadda za a na bi ana kawo wa'innan mutanen kusa da mu, su dinga ba su damar da su ma yadda muke gudanar da rayuwarmu ta yau da kullum, su ma su gudanar da shi ta yau da kullum.
Taron da ya haɗa kan shugabannin addini, shugabannin al'umma, matasa daga ƙananan hukumomin Misau da ƙaramar hukumar Shira.
Wannan ma ya sa babban limamin Shira ya gabatar da wata kasida domin nusar da al'umma da kuma jin daɗin mahalarta wannan taro.
Kuma na kar mu biye wasu yaudara ne, masu nufin hanyar ɓata ne, HIV kashe garkuwa ne, mai ita bai cika lafiya ba.
Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Gwamnan jihar Kogi, Usman Ododo, ya ce jiharsa na sahun jihohi da ke samar da ɗanyen mai sakamakon samun rijiyoyinsa da dama da aka yi a ƙaramar hukumar mulkin Olamaboro da ke jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya ziyarci ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri a ofishinsa da ke Abuja. Ododo ya koka kan yadda jihar ba ta cin gajiyar kaso 13 cikin 100 da ake baiwa jihohin da ke samar da ɗanyen man fetur a Najeriya. Ododo ya buƙaci samun goyon bayan ma'aikatar a ƙoƙarin da jihar Kogi ke yi na shiga sahun jihohin arewacin Najeriya da ke nema a fara haƙar man a cikinsu. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jihar Gombe ta dakatar da yajin aiki da ta shiga na makonni 6 a ranar Alhamis. Shugaban ƙungiyar Dr. Suleiman Salihu Jauro ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce matakin dakatar da yajin aikin ya biyo bayan wata yarjejeniya da gwamnatin jihar Gombe ta cimma da ƙungiyar. Rahotanni sun ce ma'aikatan ilimi a jami'ar sun ayyana yajin aikin gama gari a ranar 11 ga watan Satumba kan wasu buƙatu da suka shafi kuɗaɗe da walwala. A wasu taruka da aka gudanar, gwamnatin jihar ta amince da naira miliyan 947 na 'yan academic allowance da sauran allowance allowance da ma'aikatan ke bi. Shugaban ƙungiyar ya nuna jin daɗinsa ga manema labarai da sauran jama'a bisa haɗin kai da aka ba su a tsawon lokacin gwagwarmayar. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bisar muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministoci da su yi amfani da motoci uku a tawagarsu. Majalisar Wakilan Najeriya za ta binciki yawan lalacewar babban layin wutar lantarki a ƙasar. Haka ma kun cewa babban ministan tsaron Najeriya ya umarci sojoji da su kamo ɗan ta'adda Bello Turji. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya buƙaci a gaggauta aikin titin Zaria Gusau zuwa Sokoto domin ceto rayukan al'umma. Da ƙarshe kuma kun cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jihar Gombe ta janye yajin aikin da ta shiga na makonni 6. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai da ni fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.